Ita kanta siyasa yau an riga an maida ita sai wanda yake da kuɗi, amma ba a damu da kuɗin nan wa'inne irin kuɗi ba ne ko ina ya same su.
An maida ta kamar wa ya maida ta kenan?
A jama'a da masu zaɓe da waɗanda ka tsaye da waɗanda ka zaɓe da kuma wasu kansu waɗanda za a zaɓe. Don an waye gari an kai in baka da kuɗi ma bai ko kamata ka shiga harkar siyasa ba. Sannan in kana da kuɗi ko baka yi niyyar takara ba, ana iya wanke ƙafa a zuwa iske ka a ce ka cancanta. Ko kuma haka mutane na cewa wai don me da wani bai hito a takara tunda kuma dalili guda ne, shine yana da kuɗi. Amma kuma mahi yawancin al'umma da jama'a sun yi kowa kuka akan cewa ba a yi musu adalci ba, ba a yi musu abin da ya kamata, sun zaɓi mutum amma abin da ya kamata shi ba shi yake yi ba.
Masu kallo da sauraro a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa. Wannan shirin dai na siyasa wanda yake baiwa 'yan siyasa damar shigowa domin a tauya waina da su ta siyasa, har wala yau su kuma bayyana ra'ayoyinsu akan abubuwan da suka yi imani da aƙidar siyasar su da ke jagoranta su. Wannan shirin da ya samu tagomashi ne da kundin tsarin mulkin Najeriya sashi na 39, wanda yake ƙoƙarin sahale ma kowane ɗan ƙasa dama ta faɗin albarkacin bakinsa. Sunana Nasiru Ibrahim Jambuzu, a kuma cikin shirin ina tare da wanda ba baƙo ba ne a cikin shirin, har wala yau ba baƙo ba a jihar Sokoto, tsohon kwamishina a kusan gwamnatocin da suka gabata, kusan gwamnati biyu, har wala yau kuma tsohon ɗan takarar gwamna a nan jihar ta Sokoto a shekarar 2011, Honorable Dahiru Yusuf Yabo, wanda yanzu haka kuma ɗa ne ga jam'iyyar PDP, ko kuma in ce ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar PDP a jihar Sokoto. Honorable, barka da wannan lokacin.
Barka ka dai, Hajji Nasiru Jambuzu.
Madalla. A kahin wato zuwa hutun azumi, za mu iya cewa mun yi wata tattaunawa da kai, inda tattaunawa ta mayar da hankali akan abin da ya jibinci zaɓe mai zuwa na 2027, musamman mutanen da ko kuma wani kalan mutum da ka ayyana akan cewa shi ya kamata mutane su kawar da kansu akan shi a yayin da suke ƙoƙarin zaɓar wa za su zaɓa. Yau zan so in ƙila buɗe mana wannan shirin bayan mun ji wanda bai kamata su zaɓa ba, a ra'ayinka da mahangarka, wane ne kake ganin ya kamata kenan a zaɓa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Kuma Alhaji Nasiru, kai ma assalamu alaikum. Da kai da masu saurare, wannan magana ta haka kamar yadda kai waccan, ita ma magana ce mai faɗi kuma mai zurfi kuma wadda take buƙatar fahimta da ma'ana sosai. Kamar yadda ni bayani a can wancan lokaci cewa akwai jinsi na mutane ko kuma kalar mutane da ya kamata a zaɓa. Da haka kuma akwai mutanen da su kansu bai kamata a zaɓe su ba. In ka tuna, na yi magana akan cewa wanda yake tsoron Allah kuma wanda yake yawa mutane adalci akan haƙoƙinsu, ko suna nan ko ba su nan, kuma ko suna son shi ko ba su son shi, ko ya san su ko bai san su ba. To kusan ansa wannan tambayar da kai na waɗanda bai kamata a zaɓa ba, kusan bambancin ta da wancan kusan kaɗan ne. Amma kuma akwai jinsi wanda ya kamata kuma mutane su yi la'akari da shi wajen zaɓen mutane. Kamar yadda na faɗa a wancan lokaci, za a ga mutum kawai bai da wata tunƙaho ko wani riga ko wani mutunci, ba za shi kawai ya tara kuɗi. Don haka ya cancanta da a zaɓe shi saboda yana da kuɗin da zai iya amfani da su na siyasa. Sannan ita kanta siyasa yau an riga an maida ita sai wanda yake da kuɗi, amma ba a damu da kuɗin nan wa'inne irin kuɗi ba ne ko ina ya same su.
An maida ta kamar wa ya maida ta kenan?
A jama'a da masu zaɓe da waɗanda ka tsaye da waɗanda ka zaɓe da kuma wasu kansu waɗanda za a zaɓe. Don an waye gari an kai in baka da kuɗi ma bai ko kamata ka shiga harkar siyasa ba. Sannan in kana da kuɗi ko baka yi niyyar takara ba, ana iya wanke ƙafa a zuwa iske ka a ce ka cancanta. Ko kuma haka mutane na cewa wai don me da wani bai hito a takara tunda kuma dalili guda ne, shine yana da kuɗi. Amma kuma mahi yawancin al'umma da jama'a sun yi kowa kuka akan cewa ba a yi musu adalci ba, ba a yi musu abin da ya kamata, sun zaɓi mutum amma abin da ya kamata shi ba shi yake yi ba. Dalili kuma shine sun manta da kamin su zaɓe shi su mi sun kai la'akari da shi, ko mi sun haka ne, ko mi sun ka ansa gare shi, ko kuma shi mi ya kashe wajen zaɓen su, wajen zaɓen shi. Wanda da ita kanta jam'iyyar da waɗanda suke cikinta an yi la'akari da abin da suke da shi ba tare da la'akari da yadda sun ka same shi ba. Zalunta mutane sun kai, cin amanar mutane sun kai, sun ka samu abin da sun ka samu.
Ko kuma su ainihin waɗanda sun ka ɗaure musu gindi sun ka ba su kuɗi sun ka ba su, ko kuma su kansu waɗanda suka yi zaɓe kuɗi an ka ɗauka an ka ba su, ko kuwa ra'ayi sun ka yi amfani da shi na cancanta, na fahimta, na ganewa, na adalci da sauransu.
A fasalce, Honorable, kana son ka ce mana kenan abin duk da ka ce a wancan lokacin wajen lura da abin da wato kauce ma ɗan takara, shi za a sake lura da shi, sai a ɗauki ɗayan hannun a wajen zaɓar wane ne za a zaɓa kenan.
Kusan abin da nake nihi kenan, amma akwai abubuwan da ya kamata mutane su yi la'akari da su.
Kamar?
Misali zan baka shine mutum wanda bai kalli matsalar jama'a ba, ko kuma bai kalli amfanin da jama'a suke da buƙata ba, ko kuma abin da zai wa mutane jama'a amfani generally gaba ɗaya, ya yi amfani da son shi ko saboda wani dalili na banza da bai kai ya kawo ba, ya zo ya zartar da wasu abubuwa bisa ga cin amana, bisa ga yaudara, bisa kuma ƙwaruwa ta game da mutane, saboda kawai yana da dama. To duk irin waɗannan mutane ya kamata a yi la'akari da su, kuma bai kamata a zaɓe su. Yanzu zan baka misali. Yau duk ɓarin da ake na kuɗi na ɗayan siyasa, especially wanda an ka zaɓa, za ka ga kusan abu guda ne, sai dai wanda ke da zurfin aljihu ko kuma wanda ke da hannun kuturu, that is wanda bai iya ɗauka abi ne shi bada. Amma duk source ɗinsu guda ne. Don misali, in kana ɗan majalisa ko kana senator ko kana gwamna ko kana wani ɗan majalisar tarayya, abin da an ka baku na constituency ko abin da ka je ka fafutuka, ayyukan ka je ka samu, shine za ka zo ka dinga ba mutane. Sannan akwai ayyukan da aka baku a ce ku je ku yi, maybe ko gina makarantu ne, ko gina asibiti, ko gina titi, ko kuma gina wani abu. Amma bisa ga son rai, za ka ga wani ba zai gina wannan abin ba. Maybe ya je ya haɗa baki, abin da zai kamata shi maybe abin da ya kai miliyan 600 ko 700, zai je shi anshi rabin kuɗin ya abandon ɗin aiki ɗin. Ko kuma ƙarshen ya zo shi cikin miliyan 700 ya zo shi aikin miliyan 50 ko miliyan 100, saura kuma shi sai mashin uku ko mota shidda shi raba ma waɗanda yake so, shi ke nan ya rufe bakin su.
Amma wannan wa za a ɗora ma laifi na kasa gano irin wannan, al'umma ko su 'yan siyasa?
Ai duk muna ciki, kai ma kana ciki. Saboda ya kamata a wayar da kan mutane su gane.
Ai gashi muna Muna iyakacin ƙoƙari.
To shi abin da muke yi yanzu a kai na a wayar da kan mutane su gane cewa akwai abubuwan da ba taimako ba ne. Akwai abubuwan da mutane ke yi suna banga-banga cewa sun yi, amma in ka dubi kundarin abin za ka ga cewa ba gaskiya ba ne. Saboda abubuwan da suke amfani da shi ɗin kusan hakki ne na al'umma. Sannan kuma an ba su ne saboda al'umma, kuma ba a ba su wannan abin ba don ko don siyasa ko don fatin su ba.
Buƙatun ƙashin
An ba su shi ne saboda matsayin da suke bisa gare shi, sannan an ba su shi ne saboda ainihin mu jama'a da suke jagoranta.
Duk waɗannan abubuwa da ka lissafa na cewa su ya kamata a diba a zaɓi ɗan takara misali, kana ganin abubuwa ne da za su iya ɗabbaƙuwa a irin wannan wuraren namu da har yanzu tasirin siyasar ubangida da gugguɓinta bai kau ba?
Eh, to ai abin da nake son ka fahimta yanzu, kamar misali, za ka ga mutane sun raja'a ga abin da suke gani. Mahi yawanci yanzu wanda ɗan shekara 25 ko 30, abin da ya gani yanzu shi ya sani, saboda shekara 50 ko 50 da wani abu da sun kauce bai san abin da na biyo baya ba. Yanzu misali, duk wani zaɓaɓɓe wanda bai iya raba mutane kuɗi, ko bai iya sayan motoci shi ba su, ko bai iya sayan babura ko keken ɗinki ko mashin ɗin ban shi zo su raba mutane, shi ba kowa yake ba kuma bai iya ba. Sannan in ka tsaya ka dubi abubuwan gana da ake rabo, in ka tara su, kuɗi na maƙudai, biliyoyin kuɗi, wanda yake maimakon a ce ana sayo su China ko ana sayo su wata ƙasa waje, ana kawo su, ana ɓarar da kuɗaɗen Najeriya ta wasu ga foreign exchange. Shin don me da ba a kamfuna wa'an daidai da nan buƙatar mu?
Wani zai iya kasa fahimta, Honorable, takamaimai inda ka dosa. Shin kana magana akan takarar 'yan gwamna ko shugaban ƙasa, ko kana magana umuman gabaki ɗaya takarar?
Yanzu misali, da senator, da ɗan majalisar tarayya, da ɗan majalisar jiha, da gwamna, duk za ka ga suna da ɗabi'a ta su sayo abubuwan hawa, ko su sayo mashin ɗin ban ruwa, ko su sayo keken ɗinki, su kai hilin ƙwallo ko wani hilin makaranta, su tara jama'a, a ɗauki hoto, a kira mutane wanda aka ganin cewa mabuƙata ne, Ko kuma magoya baya ko wanda ake so a ɗauka ana ba su. Amma abubuwan nan kuɗi an kai zuwa na gwamnati an ka ba su, sun ka je sun kai ohandi, sun ka so abubuwan nan, sun ka dawo, kuma suna tunƙaho da wannan abin. Sannan shekara yanzu kusan tun da aka fara wannan ɗabi'a, kusan a ce mu ɗauka shekara 5 ko shekara 6 ko fiye da haka nan. Yanzu in ka tara abin da aka kashe ta wannan lamari, ko wutar lantarki an ce a gyara Najeriya ya yi. Sannan kuma inda kamfuna za a iya ɗauki mutane aiki ya yi. Yanzu zan baka misali cewa duk ƙasar ga tamu nan jihar Sokoto, da bakin shekara 8 zuwa yanzu, kamfani nawa na mutu, sannan kamfani nawa an kai? Sannan cikin masu ɓari da wannan abubuwan da suke yi, kamfani nawa sun kai? Sannan yau Sokoto Cement da take nan ta yi shekara 40, amma yau Sokoto Cement na iya yin makaranta boko, tana iya yin islamiyya in tana so, ka fahimta? Ma'ana tana iya yin secondary, tana iya yin primary, tana iya yin titi, amma kamfani ne guda. Kuma kamfanin nan ya zama na individual, sannan individual na abin da yake samu shi ƙashin kai ne kusan ya yi abin da gwamnati ke samu. So kaga wannan ya isa misali. Sannan in har individual na iya maintaining company, don me da gwamnati ba ta iya maintaining ɗin kamfani?
Kamar yadda na ce, Honorable, wani mai sauraro kila zai iya fahimtar cewa kamar ko da ya yarda da kai, baya da iya jam'iyya dai ita ka tsayar da ɗan takara ko kuma wani daga cikin jigo ko jagorori su ayyana muku ɗan takara, ko da ko bai faɗa gidan da ka ce ba. Ya za ka ce kan wannan?
Abin da zan ce akan wannan, mutane su akan su ƙiyamul laili. An dai abin ɗaya, an yi biyu.
Ta wace hanya misali?
Abin da za su yi shine su haɗa kansu kuma su tsaya su kiyaye su suke da haƙƙi. Yanzu misali, dokar da an kai yanzu ta nuna cewa ƙato bayan ƙato za a yi, babu wani lungu-lungu da za a zo a jiha akwati a je a yi rikin shino cikin ta a cika ta a ce wane ya ci. Layi za a shiga, kowa na gani ga wanda za a zaɓe, ga mutanen da bi mishi layi, ko kuma an nuna wata alama na cewa wanga fati kaza ne, wanga fati kaza ne, mutane za su shiga layi gaban kowa a ƙirga a ce ga wanda ya ci. Saboda haka babu wani magana lunge-lunge, babu wani magana ɓoye-ɓoye. Saboda haka idan mutane sun san abin da suke yi, su haɗa kansu su duba su ga cikin jam'iyyoyin nan da kuma sauran 'yan takarar nan wane ya cancanta, wa suka tsammanin shi musu adalci. Sannan ya mutum an ka zaɓe shi shekara 4.
A cikin saha siyasa ka hango wanda kake ganin ya kila cancanta, musamman a Najeriya yanzu ita da an ka samu 'yan takarkari daban-daban da suka bayyana ra'ayinsu da kuma ƙuduri na yin takara. A cikin su akwai wanda ka ga ya faɗa cikin irin kiyasin da lissafin ka?
To, abin da ɗaya wautar da nake gani ta mutane shine mahi yawancin waɗanda sun kai sun kashe suna sa a neme su takara, su ne a zaɓe su bisa ga takarar wani mukami, mahi yawancin su mutane ne da sun ka riƙa mukamai. Wani ya yi mataimakin shugaban ƙasa, wani ya yi shugaban ƙasa, wani ya yi gwamna, wani ya yi sanata, wani ya yi ɗan majalisa, wani ya yi kwamishina, wani ya yi kaza. To sannan kuma da sai mutane ne da mutane ƙila sun ka zaɓe, sun ka ƙi zaɓen su, sun ka zaɓi wasu marmakon su, saboda ganin cewa ba su kyauta musu ko ba su yi abin da a daidai. Amma yanzu an shekara 4 ko an shekara 8, da sai mutane sun canza riga, sun taho sun ce su an na ƙwarai, su ka iya gyara, su aka kaza, su aka kaza. To ina ganin wannan kuskure ne. Abin da ya kamata mutane su dubi ainihin mutanen da sun kai musu adalci can baya, ko wanda ke tsammanin su yi musu adalci. Sannan ko sun yi musu adalci ko ba su yi musu, in sun ka zaɓe su lokacin sake zaɓe ya yi, komi sun ka kawo sun ka ba su, ko da za su karɓa, kar su zaɓe su. Wannan shi abin da nake gani ya kamata mutane su
la'akari. To ai suna ganin ko sun yi zaɓen ko ba su yi ba, mai sha ta sha, kusan masu ɗorawa da saukewa a kan abin da
Yanzu akwai bambanci kaɗan. Abinda bambanci kaɗan, yanzu zaɓen kai da halinka za a yi. Saboda haka kuma ko ba a ma magana delegate ko exco na jam'iyya, ana magana card carrying member. Saboda haka in kana party kaza, abin da ya kamata ka zama ɗan jam'iyyar nan, ka riƙa kati, saboda tun wajen tsaida ya kasance kana cikin waɗanda za su tsaida mutumin kirki, wanda kuma kai ka san kai ka zaɓe shi. Sannan kuma in an tashi cire shi, kuma kai kana da dama ka yi zaɓe na a cire shi.
Honorable, kana da jam'iyya, kamar kowa ya san ka yanzu a jam'iyyar PDP kake. A cikin irin waɗannan mutanen da kake magana sun cancanci takara, idan misali ba a same su a jam'iyyar ka ta PDP, sai aka samu mai irin waɗannan halin a wasu jam'iyyu, kana shirye ka mara mai ba?
A ba ma ina shirye mara mai ba, ni na saba. Ina cikin, na saba ina cikin jam'iyya, amma in ni ga wanda an kasa jam'iyya ta bai cancanta ba, in koma wata jam'iyya in zaɓe shi. Amma ba na bar jam'iyya ta ko zaɓen da an kai 2003, ba wanda jam'iyyar PDP ɗin da nake ciki ta tsaida takarar shugaban ƙasa ba shi 2023, zaɓen da ya gabata.
2003 ko da 23?
Ba shi ni zaɓa ba. Kuma akwai record, akwai evidence.
Saboda duk abin da za ka yi, ka amfani da hankali. Sannan shi
Kayi angulu da kan zabo kenan, abinda suka cewa raba ƙafa ko kuma antipati da
Ni na yi amfani da conscience ɗina, saboda conscience ɗina is more driven than abinda wani ka gani wanda aka hibi. Ka fahimta? Yanzu zaɓen da mun kai
na honorable, kila da a ce ka bayyana cewa ba za ka yi shi ba da dalilanka.
Ai Ai ƙararren nuna don abin da a ƙarara, wanda an ka tsaye sa ban je kamfen ɗin shi ba, kuma ban yi ko a zaɓe shi ba. Shi kuma wanda ba a tsaye sa ba, na yi je kamfen kuma na yi mishi kamfen, kuma na tunda ni media veteran nake, ina rubutu ga jarida, ina rubutu ga social media. Saboda haka ni interest ina da abin da ra'ayina bayyane yake, ba abin da a ɓoye bane ba. Yes. To sannan kuma ai 'yan Najeriya ya kamata su yi hankali. Ba wai mutum shi bai karji ya ce ku zaɓe ni, in kun zaɓe ni zai yi muku kaza, sai mutum ya an zaɓe shi ma mutane abin da ya kira ba. Zaɓen da an kai 2015 ya isa ya zama hankali ga mutane. Zaɓen da an kai 2015 ake 2017 shi ma ya kamata ya zama darasi ga mutane.
Wannan Ya sa ka sa ina jin in tambaye ka, kusan a iya cewa daga 1999 bayan dawowar demokuraɗiyya ba wata siyasa da an kai ba da kai ba, ciki da wadda kun ka rafka adawa ta musamman da kuma wadda Allah ya ba ku nasara kun ka ci zaɓe. Idan mun tattara duk waɗannan wato rukunin gwamnatocin, wani darasi kake ganin kai ka koya ka kuma kai gaya karanta tsakankanin waɗannan gwamnatin da kake ganin ya kamata kowa ya ji shi don a ɗabbaka a zaɓe mai zuwa?
To shi unhwanin kuma abin da unhwanin experience, unhwanin ka gane abu ka yi aiki da shi. Za ta samu wannan abin da ka faɗi ya bani dama na in san daki-daki na halayyar siyasa da kuma yadda take tafiya da shi. Sannan abin da abin alfahari da abin farin ciki ga harkar siyasa shine abu ne wanda ana yi ana canza. In an shekara 4 za a canza. Ma'ana in ka zaɓi mutum, ko ya yi maka abin da a daidai ko bai maka a daidai, kana da dama na ka canza. Saboda haka bisa ga tun lokacin da muka shiga siyasa, tun kamin mu tsaya takara muna goyon baya, har inda muka tsaya takara da kuma inda aka kawo yanzu, abubuwa suna yi suna canza. Amma abin da bai canza ba shine ainihin talakan da kake wa yaƙi ya fi kowa ƙinka. Saboda me? Saboda rashin sanin ciwon kai. Talaka ne zai cewa ba su da wuta ko ba su da ruwa ko kuma ba su da gidaje ko ba su da hanya, amma kuma ɓarawon da ka sace abin da an ka ce a yi hanyar nan ko abin ga ya hiso ne bisa gare ka, ya hiso ci zaɓe shi.
To ya san ɓarawo ne shi?
Ya kusan ɓarawo ne, saboda abin da aka gade shi, shi misa bai same shi ba. Shi da ka zaɓe ne ko kuma shi da goyon baya ne, abin nan da wannan ka ba shi a hankali bai same shi. Sannan wanda kake tare da shi yau, don ɗaya an zaɓe shi, kamin a jima ya riƙe ya zama mai kuɗi, ya zama attajiri. Sai ka bincika haka, shi wannan abin da ya samu ya zama mai kuɗi, hakkin shi ne ko hakkin ka? Ka fahimta? Saboda haka ya kamata mutane su
Wato shi talakan da za ka yi ma gwagwarmayar
bai san ciwo kai ne ba. Sannan ka tsaya ka dubi ƙasashen waje, ƙasashen ƙetare.
To me yasa kuka dage tunda wanda ma kuka yi ma bai san ciwon kai ne ba?
Ai Wato wannan interview da wannan magana nake, ina magana ne akan mutane, ba magana party nake ba, ba magana kuma wani siyasa nake ba.
ko bai damu ba shi?
Ina magana akan mutane bai ɗaya su fahimci abin da ala gare su kuma abin da ya kamata su yi. Amma in sun ka tafi da yadda suke tafiya yanzu, za su ci gaba da revolver. Yanzu kamar misali sabon party nan da ake ce ma ADC, ni ina cikin waɗanda aka gayyata lokacin da an kai summit na ADC, tun tana ordinary ADC ɗin kamin duk wannan haɗaka ta shigo cikinta. Ni ina ciki, kuma da ni zo a sauna buzawa ni zo, kuma kwanan nan ma na release ɗin wannan bidiyo don ya zama tunatarwa ga ainihin mutane su san cewa ina da masaniya game da shi, kuma na san rubutun da shi ma yana trend. Amma yau ka tsaya ka dubi waɗanda a cikin shi yau, inda ka ɗauke su individually on the merit na cewa wannan da ga yanda yake, ga yanda yake, sai ka ga cikin su a cikin da babu wanda zaka sai sisin kwabo.
A cikin tafiyar ADC.
Of course, akan
waɗanda suka shigo kila suka ƙara mata
sun ka shigo yanzu suna ganin su wata tsiya ne ko kuma dole a ba su gwamnati saboda yanzu ana gwamnati ba da su ba. Can da sun kai gwamnati mi sun kawo mutane? To sannan mutane ne wanda suke kadarar shi ne kawai na yi gwamna ko na yi minista ko na riƙa wani mukami kuma na tara kuɗi, na tara motoci, na tara gidaje, don haka ni ma na kai.
Akwai ɓarin jam'iyyun siyasa da ba haka aka yi ba kan
Ai ba wai ba akwai ɗan siyasa ba haka, amma kaddara ma duk haka ake, to daidai ake yan haka nan. Ai yin haka ne shi abba dai, kuma shi yasa mun ka samu kanmu cikin halin da mun ka samu kanmu yanzu. Kawai za ka ga wai ɗan siyasa ne kuma wanda ka san a zaɓe shi ko a zaɓi wanda ya san a zaɓa, amma ya tara motoci masu tsada gidan shi, ya zo shina rawa ana ɗauka te ga bidiyo shina hauka.
Shina wani kadara wai shi na kaza, sannan wai shi na zai kawo fediyo ya ce mutane su yi zaɓe. To shi za su zaɓe ko wanda suka so zaɓe? Sannan abin da ya shi haka na talaka ka so, ko mutum dan ya samu yar dama kaɗan ya zo shi tara gidaje, shi tara hotel hotel, shi komi da shi kai, sannan doka ta zo ta suna son ta yi aikin ta akan shi, sai kaga yana kadara wai cewa a ta kotu. Da ɗaya ta kotu an ran mata, ko kuma su mutane an maishe su ba su da hankali, ko kuma dole tun da ka tara abin duniya dole sai an yi gwamnati da kai. So kaga irin wannan matsala ke.
Wannan kusan ya tuna min da irin yadda ake ta tuka da warwara da kuma kai dungu a kai mari akan abin da shahi jam'iyyar adawa ta ADC, wanda kusan a kwanan baya hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana ɗaya ɓarayi a matsayin su ne suke jagora. Kai a matsayinka na wanda ya ga siyasa, ya za ka ce muna a gurguje ka wannan al'amari?
Abin da zan ce shine, watan ana ganin maciji ake biyar sawun shi. Mi haɗa INEC da waga matsala? Abinda kawai INEC ta yi pronouncing cewa ta cire sunan ADC daga cikin list ɗin jam'iyyu based on instruction ko kuma judgment na kotu.
Hukuncin kotu.
Hukuncin na kotu na Supreme Court. Supreme Court ta ce a koma ga status quo, ka a yi ɗauki wani mataki, a koma inda ake. Wani mataki an ake inda ake? In har ADC tana da wata ƙorafi, lauyoyin da suka je suka yi filing a wannan Supreme Court su ya kamata, a High Court su ya kamata a nema, ko waɗanda na hisu su je su kotu su kaddamar da ko kuma su ba da shaidojinsu da ƙa'idojinsu da kuma abin da sun ka bincika. Wa'ancan lauyoyin su kuma da an kai ƙara ko sun kai ƙara, su ma sai su duba nasu, sannan kotu sai ta hukunci. Sannan kotu in ka je High Court abin bai maka, je appeal court in bai maka. Sannan yau idan INEC ba ta bi hukuncin kotu ba, hukuncin wa za ta bi? Sannan nan ka zo ga street ko ka zo INEC kana kuwa, kana ɗaukar kati, shikenan sai a yi wani haka so. To kai in ka gama an kai maka wani haka so kar ta yi shi kuma other party ya gani shi bai dama shi zo shi tashi kuwa, shi tashi barazana, shi ma a mishi a mishi. Sannan yau an yi zaɓe, ka ce INEC lahiya lau take, amma jibi INEC ta hishe ka cikin list ɗin party, sannan ka zo ka ce ba daidai take ba. Sannan maganar da ake na a cire chairman na party na INEC, bisa ga wani dalili za a cire shi yanzu? Laihin da ya na a cire shi za a koma gare shi na a cire shi, amma ba don kai ya offended ɗinka ko don kana ganin abin da ya maka
ba. Suke yi kamar gwamnatin tarayya ta shigo ciki tana son ta
To me kace? Ba zargi kace ba?
To amma ai zargi, kamar yadda turawa sun kace, ƙarƙashin kowane hayaki
No, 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 no. In zargi ne su je In zargi ne su je kotu.
ita gwamnatin bata
Harkar abin nan siyasa ka'idoji gare ta, amma in ka ce a yi maka abu ko kai ka yi abu ba bisa ka'idar shi ba, to ka kawo ruɗani da kuma baka iya maganin shi, saboda in taƙa maka rashin kunya akwai wanda ya hika, in taƙa maka gaga akwai wanda ya hika. Amma shi yasa ake bin abu bisa doka da oda. Sannan akwai wani abin da za ka bi ko hakkinka ne, idan an yanka maka ɗanyen hukunci sai ka haƙura, Allah yana nan kuma akwai lokaci. Ka fahimta? Amma in kowa ya ce bai bin doka, ko kuma shi in an kai mishi ba daidai ba, shi kenan abin da an kai ba a yi shi bisa ka'ida ba. Sannan idan gwamnati ko kuma kotu ko kuma INEC ta yi maka abin da daidai ba, akwai leverage da za ka iya, akwai hanyar da za ka iya ɗaukaka ƙara, ka ƙara ba gaba. Shi kuma Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal yana gwamna wanda PDP, kuma muna tare da shi, ina matsayin ƙarshen gwamnati, ina matsayin kwamishina nashi wanda PDP, kuma an gama gwamnati muna PDP. Yanzu ya koma ADC da shi da waɗanda ke supporting ɗin shi ko waɗanda ke goyon bayan shi ko kuma waɗanda yake son ya tare da akwai wanda ya ce kar ma su bi shi ADC, kamar EXCO ɗin PDP da ya anointing, wanda shi ya zaɓe su kuma shi ya sa su, amma ce su riƙe wannan kujerar tasu da sunan har yanzu suna PDP, kada su koma. So haka bancin komawa ta ma akwai mutanen da bai ce ma su bi shi ba, kuma wanda suke tare suke da shi. Ni kuma PDP nake a nan.
So kake ka ce kai baka bar kowa ba, kai an ka bari?
Ni an ka bari, don ni party na ne kuma nan nake.
To ai misali tsammani ake tunda akwai kara. Kamar su waɗannan tunda sun jagorance ka a gwamnatoci, kila da sai ka zaɓi ɗaya daga cikinsu ya zama ka yarda da cewa.
Ai dukkansu babu wanda ban taimaka ba ya zama gwamna. To kuma ni abinda ni musu ba su yi mini shi ba.
Yanzu PDP da ake ganin kamar misali shi ɗakwaɗi ta kai. Kana ganin cewa lissafin ka daidai ne?
To kamin su hita suke faɗin wannan propaganda, amma yanzu bayan sun hita sun gane ba shi kuɗi ke. Instead a ce PDP take shi kuɗi, suke yin shi kuɗi. Wanda duka ganin PDP ta mutu, kusan shi ya mutu.
Shi ke cikin rami, saboda it is very clear cewa PDP nan da suke tsammanin su dama su na so su kashe ta, ko ba su iya kashe ta ba, kuma sun tafi, sun tafi suna gudu suna waiwayar duwawu. Don me suna susa duwawu? Don me ana gudu ana susa duwawu? Kai da kace ka haita party saboda ya lalace, ya tambaɗe, wanda suke jagoranci ba su isa ba, amma kuma ka ce waɗanda ka sa su shugabanci party a jihar ka, kuma ka ce kar su tafi su jira ka, ko kuma su tsaya cikin party, su tsaya su yi ɓata ko su tsaya su yi mi. Sannan mu tun da sun ka tafi muna nan muna abubuwan da ya kamata mu yi na abin ga mun je mun yi convention. Bayan convention kuma mun zo mun yi meeting na stakeholders namu. Yanzu kuma mun fara maganar registration, wanda yake yau ɗin nan ma mun tara mutane ana training nasu ma su je su training wayansu wanda za su abin nan.
To kuma sun zarge ku kamar cewa gwamnatin tarayya ce take ƙoƙarin ta yi amfani da ku a zaɓe mai zuwa.
To ni wannan na ɗauke shi rashin tafadi, because clearly dai PDP muke, kuma PDP ga ko dai an ban mu cikinta ko kuma an iske mu cikinta. Sannan in ana zargin muna da alaƙa da gwamnatin tarayya, ana magana ko Tinubu ko APC, which is normal a harkar siyasa. Tun 79, lokacin da shugaban ƙasa Shehu Shagari yake shugaban ƙasa under NPN, ANPP under leadership na wannan Zik yana shugabanci NPP, sun yi alliance da NPN. Kuma wannan alliance ɗin ya ɗauki tsawon lokaci kamin kowa ya kama mai. Saboda haka idan PDP
Ba baƙon al'amari ba ne, kuma ba abin wani
Ba wani abin mu, wani abu ne wanda a bayyana. Sannan wanda ke jagorancin ta yanzu, Wike, minista ne na Tinubu, minista ne na abin nan APC, kuma minista ne na FCT, kowa ya sani.
Kuma jagoran
Bai taɓa cewa ya bar PDP ba. Sannan kuma bai taɓa ɓoyon cewa yana tare da Tinubu ba. Sannan kuma jayayyar da shige ba da mutum guda ba, mutum biyu ba, amma saboda ya yi su unhwani, shi yasa yanzu har yanzu dole suna ji suna gani sun gaba.
So mu cirata daga bakinka cewa akwai kyakkyawar alaƙa da kuma musayar siyasa tsakanin jam'iyyar ku ta PDP da APC.
Abin da nake son in ce, ko akwai ko babu, kuma ko za a yi, ba abin wani abin damuwa ba ne, ko kuma ba abin da za ka je ka yi gori akan wani ba ne ba akan shi ba. Yau idan PDP ta ga dama ta tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa, sai ta tsaye da. In ka ga dama kana ɗan PDP ka tsaya takara under PDP, sai ka tsaya. In PDP ta ga cewa a'a, alliance za ta yi da Tinubu, it's alright. Sannan mutane suke PDP yau, in aka gama registration ɗin an haɗu, in sun haga dama suna iya ganin abin da Wike ke son ya ja su, su ba su yarda shi haka nan ba, su ga abin da za su yi. Duk babu yadda ba ta kaya. Amma dai yanzu currently abin da muke magana a kai shine PDP muna ƙoƙarin waɗanda sun ka hita abin da ake ce, akwai abin da Bahaushe yake cewa kamar ɗan wake guda, sun hita. Saboda haka waɗanda sun ka tsaya halallin
Yanzu halastattun 'yan PDP ko
za su tsaya kuma su nemi sauran mutane. Su nan ƙarya da ƙagen da sun kai na cewa PDP ta mutu, sun ga cewa bata mutu ba. Sannan kuma can inda sun ka tai ba abin ban mamaki ba ne su yi waiwaye su sake dawowa. Saboda haka mu ƙofa mu buɗe take. Sannan magana alliance, mu shirye muke, muna yin alliance da kowace jam'iyya, ko su su goya mana baya ko mu goya musu baya. Kuma in muna da jajirtaccen ɗan takara kuma muna iya tsaye da shi kuma mu goyon bayan shi.
Honorable, menene saƙonka ga Sakkwatawa daga ƙarshe?
Saƙona irin wanda na bara ne kwanan baya. Waton ya kamata mutane su dibi Allah, kuma su dibi al'ummarsu, kuma su dibi halin da suke ciki, kuma su dibi situation da ƙasa ga take ciki yanzu. Sannan su yi ƙoƙari su yi zaɓe na gari wanda suke tsammanin zai hishe su halin da sun ka samu kansu ta kowane ɓangare, tun daga ƙasa har abin da ya kai sama. Amma kana son a yi maka abin da a daidai, sannan kai ba abin da a daidai kake ba, abin ba zai ta haka nan ba.
To Honorable, muna godiya da samun ka a cikin shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa. Da fatan kila idan a samu wani rukuni da jama'a da suka kila buƙaci su yi martani ko na abu, kila kana shirye ka da kanka da kuma waɗannan muradan da ka bayyana.
Insha Allah, in dai ga rai ga lafiya.
Mai kallo da sauraro, a nan lokaci ya muna halin nasa a cikin wannan shirin na Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa. A madadin wanda muka tattauna da shi, Honorable Dahiru Yusuf Yabo, tsohon kwamishina a gwamnatoci biyu, wanda kuma yanzu ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar PDP a jihar mu ta Sokoto. Har wala yau kuma a godiya ta musamman ga wanda ya naɗi shirin, Abdul DK, da kuma dukkanin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki, musamman gidan rediyon Garkuwa FM wajen kawo muku wannan shirin. Ni ne naku Nasir Ibrahim Jambuzu, nake cewa ma'assalam.